Fa abubuwa suna ta faman faruwa a Kano. Mun wayi gari jiya da wata wawakekiyar wasiƙa daga ofishin INEC ɗauke da signature ɗin shugaban department ɗin shari'a ɗinsu. A inda a cikin wasiƙa suka ce hukumar INEC bata ga wani dalili da ta saka hannu wajen ɗaukaka ƙarar hukuncin da kotun nan ta Kano ta yanke a kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Ba ku manta ba, kotu ta yanke hukunci a inda ta kansile kuri'a 165 da ƙuri'un Abba Gida Gida, kuma sannan ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Wanda na farko hakan ya saba dokar INEC, domin kamata ya ce a zaɓen ya zama inconclusive, wanda kamar da kuka sani ai hukumar INEC independent ce, to su ma ba su yarda da hukuncin da wannan kotu ta yanke ba, na haka suka ɗaukaka ƙara su ma. Domin wannan hukunci ya saba constitution ɗinsu. Kwatsam sai aka wayi gari da wannan wasiƙar da INEC ke cewa su ba su ɗaukaka ƙara ba, kuma ba su ba da gudunmawa wajen ɗaukaka ƙara ba, ba su ga wani dalili ba, kun gani, they have no reason. Kai tsaye wasu mutanen a social media suka ce wannan aikin Baba Ganduje ne da kuma manyan APC. Domin alamu suna cewa ta ƙarfi da yaji suke so su rufe bakin INEC, su rufe bakin kotu, su faɗi zaɓen da sai so su faɗa. Domin babu ta yadda za a yi babban alkali, shugaban department ɗin shari'a, ya yi signing wannan takarda a bisa kuskure. Kai taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, INEC National Body sun ƙara saka wata wasiƙa. A inda suka ce mutane su yi fancakali da wannan wasiƙa ta farko. Suka ƙara da cewa wannan letter ta farko ba a authorizing ɗinta ba, ma'ana ba a sa hannu ba ta fito. A taƙaice da suka ce yanzu ma su ba da gudunmuwarsu wajen ɗaukaka ƙara. Bugu da ƙari, ga kuma chat yana yawo wanda aka ce da shi Suleiman Alƙali ɗin ne wanda ya signing wannan takarda, yake cewa kun gani, wasu ne suka tilasta masa daga sama. Ma'ana dai shi ma ba a san ransa ya signing wannan takardar ba. To abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin cewa su waye suka tilasta masa ko suka misleading ɗin shi ya signing wannan takarda? Allah ya sa mu dace.